Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku samu kuɗi cikin sauƙi. Wannan kuɗin da za ku ringa samu zai kai tsawon wata 2. Kowane inci idan kuka siya, in ka sai 50 inch ko 75 inch ko sama da haka, ya danganta da kuɗin da za ka iya sawa. Idan muka shiga cikin bidiyon gadan-gadan za mu nuna muku tsare-tsarensu. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Idan kuka duba a bidiyoyinmu na baya, ba mu taɓa kawo muku wata hanya makamanciyar haka ba, saboda ba ma layin cryptocurrency. To amma wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Mun yi bincike mai zurfi a kanta, mun ga babu wata matsala. Insha Allahu idan ka saita ta za ka ga alfanunta, za ka samu kuma biyan buƙata a ciki. A ɗan ƙanƙanin lokaci za ka iya samun wasu kuɗaɗe masu nauyi. Kamar yanzu mu mun yi amfani da wannan hanyar, ba ta fi kwana 4 da fara amfani da ita ba mu a wajenmu, amma ta kai kusan sati 2 da fara amfani da ita. Kuma wannan hanyar za a yi shekara 3 ana amfani da ita insha Allahu. Allah ya ba mai rabo sa'a. Idan kana so ka ga yadda za ka yi amfani da wannan hanyar, za ka iya biyo mu daga cikin farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Kafin mu je cikin bidiyon, akwai link na wannan app ɗin. Ba a ɗauko shi lokaci ɗaya a saita shi saboda babu shi a Play Store. Za mu ajiye muku link ɗin app ɗin a description ko kuma wajen comment ɗinmu na farko. Ga duk wanda yake buƙata zai saita ya sa musu kuɗi, zai ringa ganin alfanu a duk lokacin da ya sa musu kuɗi. To washe gari lokacin yana yi za su sa mai kuɗin shi, ya danganta dai da inch ɗin da ka siya. Idan ka danna link ɗin zai kai ka inda za ka je ka yi rijista. Idan ka yi rijista, daga baya za su baka dama ka sauke application ɗin a kan wayarka. Ga mai buƙata ya biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Bayan ka danna link ɗin a description na farko ko wajen comment na farko, za ka ga ya kawo ka wannan page ɗin, shi ne fuskar farko ta app ɗin. So a nan za ka ga an sa "Please enter mobile number", sai ka zo ka sa lambar wayarka a nan, sai ka cire ziron farko, sai ka sa lambar ka kamar haka. To mu yanzu mun riga mun gama sa lambar wayar mu. A nan sai ka create password, misali ka sa lambobinka guda takwas. A nan ma sai ka zo ka sa lambobi guda takwas kamar haka. Yanzu bari mu sa lambar mu a nan ta password ɗinmu guda takwas, misali kamar haka. Sai mu sa lambar mu guda takwas, nan ma sai mu sa guda takwas, mu maimaita ta. To kun ga yanzu ko ina mun sa takwas takwas. To abin da zai yi a nan, ka tabbatar lambar a nan sama ka sa password, saboda shi za ka ringa buɗe app ɗin duk lokacin da za ka shiga cikin application ɗin. So sai layi na biyu za ka yi repeat, ka maimaita lambar. Wannan shine invitation code. Wannan shine invitation code. Ga duk wanda ya danna link ɗin zai ga wannan code ɗin. In aka ce mai invitation code, su da kansu ma za su ɗora mai, ba shi ya sha wahalar sawa ba. A nan in kuka duba za ku ga an ce 7178. So sai ku zo ku ɗau wannan lambar a nan ku sa a inda aka sa "Please enter" ɗin nan. Sai ku sa ta kamar haka, za ku sa 3178, sai ku danna kawai akan register. Za ku danna akan register. Idan data network ɗinka yana da ƙarfi, direct zai kawo ka fuska, zai buɗe ma app ɗin, ka riga ka yi register kenan. Bayan ka sa password ka yi register, zai kawo ka wannan fuskar. A nan ya ce "Welcome to Ole Group. Ole Group platform will be officially launching on June." Kun gani? June 6 ga watan 23, Ole Group has reached a 3 years business. Gashi nan bayanan za ku bi dalla-dalla ku karanta saboda ba ma son bidiyon na mai tsayi. So a nan suna muku talla, za ku iya join Telegram ɗinsu. Idan baka buƙata kawai sai ka zo ka click akan OK ɗin nan.
Bayan ka danna akan OK, a nan a sama za ku ga sun ce Outlet Group. Outlet Group shine ainihin sunan app ɗin. So a nan idan ga tsare-tsaren su nan a nan, idan kuka duba nan za ku ga waɗanda suka yi rijista ne 15,000, 280,000, 99,000, 99,000 again. So ga wannan 6,800, sai kuma 72,000. Ya danganta dai, kun gan su nan mutane suna ta shigowa suna ta rijista. So kai kuma idan kana so ka yi rijista, ga tsare-tsaren su za ka gani a nan. Tsari na farko shine 50 inch LED advertising screen, shine validating 60 day, daily income, total income. Kun ga tsare-tsaren su. So idan ka sa ₦2,000 a nan, 2,100, so za ka ringa samun dubu biyar a 525 kullum, shine daily income. Total income a kwana 60 za ka samu 31,500. Sai tsari na biyu, idan ka sai 75 inch launch, idan ka sai 75 inch LED advertising screen, shi ma ga tsare-tsaren. Idan kuka duba bit by bit za ku ringa ganin tsare-tsaren. Idan ka sa 15,000 za ka ringa samun 4,000 kullum, total income ɗinka zai zama 240,000. Idan ka sa ₦36,000 za ka samu ₦10,000 kullum, za ka samu 600,000 kenan. So kun gani tsare-tsaren su. Wannan ka sa 72,000 za ka samu ₦21,000 kullum, za ka samu 1,260,000. Idan kuka duba tsare-tsaren nasu, komai da komai dalla-dalla ne. To wannan shine tsare-tsaren nasu. Hanya biyu, wannan shine hanyar farko da muka nuna muku yadda ake rijista. Sai kuma hanya ta biyu ita ce za mu nuna muku yadda za ku sa musu kuɗi a cikin app ɗin bayan kun yi rijista. So shine idan kana so ka sa musu kuɗi, ga inda aka rubuta mine, sai ka danna. Bayan ka danna inda aka rubuta mine, zai kawo ka wannan wajen. So a nan idan farkon, tunda farkon saitawarka ne, a nan inda kuka ga 640 ɗin nan, za ku ga an sa ₦200, sun baka kyautar 200. So abin da za ka yi a nan, idan kana so ka sa musu kuɗi, sai ka danna akan recharge ɗin nan, sai ka danna akan recharge. Bayan ka danna akan recharge, sai ka ɗan jira kaɗan. So zai kawo ka wannan option ɗin. Idan ₦2,100 za ka sa, sai ka danna akan shi. In 6,800 ne, in 15,000 ne, in 30,000 ne. So mu yanzu bari mu danna na 36,000 nan kamar haka. Yanzu mun danna shi. So a nan kun gan shi ya bayyana. Kawai zai kawo ka wannan option ɗin, transfer a bank transfer A, ko kuma ya kawo ma bank transfer B ko C, ko kuma wani lokacin ya kawo ma B ko ya kawo ma C. So duk wanda ya kawo ma, kawai ba sai ka canja ba, za ka iya barin shi a wajen. Sai ka danna akan recharge now. Bayan ka danna akan recharge now, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kawo ka inda za a yi aikin. So a nan wajen kun ga a nan a ƙasa gashi nan sun ce, "This account is valid for one time. Please don't transfer multiple times." Kada ka fita daga nan wajen a lokacin da za ka yi musu transfer. Misali, kun ga anan sun ce account number, anan sun ce bank name, account name. So wannan shine Wema Bank, nan kuma shine account number su, nan kuma wannan shine sunan account number nasu. Da zarar ka je ka sa wannan lamba a lokacin da zaka musu transfer, zaka ga wannan sunan Release MP Company ya bayyana. So a nan wajen sai ka zo ka danna a nan kawai kai kwafi na wannan lambar. Bayan ka yi kwafi na wannan lambar, sai ka zo kai minimizing haka. Idan kai minimizing, sai ka fita free, sai ka je ka nemo application ɗinka da kake da kuɗi a ciki, ko Opay ne, ko Kuda Bank ne, ko PalmPay ne, ko kuma wani app ne kake amfani da shi babba, za ka iya yi musu transfer ta ciki. So yanzu bayan misali ka je ka shiga cikin kowane application naka ne ka yi transfer kuɗin, sun ce ma wannan kuɗi sun tafi successful, kawai sai ka zo ka ƙara yin minimizing. Bayan ka yi minimizing haka, sai ka danna akan wannan. Kun ga yana nan bai tafi ba. So ba a fita daga nan in dai aka yi copy number aka je aka sa musu kuɗi. In dai ka je ka sa musu kuɗi, to ba za ka fita daga nan wajen ba. Minimizing za ka yi. Idan ka yi minimizing, sai ka je ka sa musu kuɗi. Bayan ka sa musu kuɗi, sai ka dawo da minimizing ɗin da ka yi. Bayan kuɗi sun ce ma sun shiga, sai ka zo ka danna akan confirm payment ɗin nan haka. A nan zai ce ma, "Well, wait while we confirm payment."
Yana so ya tabbatar da kai ne ka sa musu wannan kuɗin. Idan ya tabbatar, kawai zai ce ma successful. Bayan ya ce ma successful, zai dawo da kai free. Farkon application ɗin kenan, zai dawo da kawai home. Akwai wata babban matsala da take faruwa da duk wanda ya saita app ɗin nan. A nan wajen za ku ga reconfirm payment ɗin nan. Wannan reconfirm payment ɗin, in dai ka sa musu kuɗi ka fita daga ciki ba kai minimizing ba, to kuɗinka sun riga sun tafi kenan. Amma in dai ka yi minimizing, to kuɗinka suna nan. Za a ma successful. Bayan an ma successful, su da kanka za su fitar da kai daga nan wajen, za su mayar da kai baya. Bayan sun mayar da kai baya kamar haka, za su dawo da kai home. Bayan sun dawo da kai home, so za su kawo ma wannan option ɗin. Sai ka je, tunda misali 70,000 ka sa da biyu, so sai ka zo sashin 200 inch, sai ka danna akan nan inda aka sa buy. Bayan ka danna inda aka sa buy ɗin nan, kawai sai ka danna nan inda aka sa confirming. Sai ka danna inda aka sa confirming kamar haka. So zai ma successful account balance, kawai kuɗin ka sun riga sun shiga, shi ma zai fitar da kai. Bayan ya fitar da kai, shikenan, zai dawo da kai baya. Bayan ya dawo da kai baya, nan sai ka danna sign in ɗin nan. So yanzu bari mu nuna muku hanyar da za ku bi ku sauke application ɗin. Za ka zo ka danna inda aka rubuta mine ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta mine, a nan wajen za ka ga inda aka rubuta download app, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta download app, sai ka danna inda ya danganta da wani website kake downloading. So mu yanzu za mu danna a cikin Chrome ne. Bayan ka danna a cikin Chrome, sai ka jira shi, zai kawo ma nan inda ya ce download anyway. Kawai kana dannawa akan download ɗin nan, so zai tambaye ka kana so ka yi downloading. Kana danna yes ɗin, kawai application ɗin zai yi downloading, sai ka install ɗin shi. Bayan ka yi install ɗin shi, sai ka fita free gabaki ɗaya. Sai ka je ka nemo app ɗin bayan ya sauka. Bayan ya sauka, ka gama downloading ɗin shi, wannan shine app ɗin, sai ka nemo shi. Bari mu dawo free. Sai ka nemo app ɗin kamar haka. Bayan ka nemo app ɗin kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin application ɗin, zai kawo ma wannan fuskar. Kana buɗe shi, wannan fuskar zai kawo ma. So a nan wajen sai ka zo ka sa lambar wayarka wadda ka yi rijista da ita. A nan sai ka sa wannan password ɗin guda takwas. A nan sai ka danna inda wannan alamar ta remember. Idan baka so ko da wane lokaci idan ka shiga, za ka shiga cikin app ɗin ka sa phone number da password, za ka danna akan remember. Kawai kana dannawa, sai ka danna sign in ɗin nan. Bayan ka danna kamar haka, so zai nuno ma fuskar application ɗin, sai ka danna akan OK. Bayan ka danna akan OK, so a nan sai ka danna akan mine. Bayan ka danna akan mine ɗin nan, so a nan za ka ga kuɗinka da ka sa. Bayan kafin ka je ka sayi inch, za ka ga kuɗinka da ka sa a nan wajen. So bayan ka sai inch kuma, za ka ga babu kuɗin a nan wajen. To ta yaya za ka tabbatar da cewa ka sai wannan inch ɗin kuma ya riga ya fara aiki? Ga inda aka rubuta my advertising screen ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, so za ka ga a nan inda aka ce my billboard ɗin nan, kana da guda ɗaya. So mu yanzu my billboard ɗinmu guda biyu ne. Mun sai na 15,000 da na 6,800. Kowanne ga lokacin da muka siye shi. Za ka ga 12 ga watan 6 2023, ƙarfe 6:30 da minti 2 PM. So wannan lokacin yana yi, naira 1,770 za ta ringa shigo mana. Sai kuma ɓangare na biyu na 15,000, shi ma ga lokacin da muka saita shi, 16 ga watan 6 2023, ƙarfe 5 da minti 18 da saƙon 20 AM. So shi ma wannan lokacin yana harbawa, 4,000 za ta ringa shigo ma. A nan total income ɗinka za ka ringa gani. Wannan shi ne ƙarshen darasinmu na farko. Akwai tsare-tsare da tsarrabe-tsarrabe na cikin application ɗin. A bidiyoyinmu na gaba, insha Allah, za mu nuna muku su bayan ɗaya bayan ɗaya.